أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, yan uwa musulmi da dukkan wanda suke a cikin wannan ƙasa ta mai albarka, ina miƙa mana gaisuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ba shakka, wato wayannan 'yan kwanaki da muke cikinsu a wannan ƙasa tamu, kamar yadda aka sani, ana cikin kwanukan zanga-zanga, musamman kan abin da ya shafi wato kuncin rayuwa da ake cikinsa a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, da yadda hauhawar farashi ya zama ya addaba al'umma, da kuma abin da ya shafi uwa uba shine wato mai na fetur wanda ya zama ya yi tsada, an ɗauke subsidy, wanda shi wannan tallafi da aka ɗauke ya zama ya shafi kowa, wanda za mu ji da shugabanni suna cewa wasu mutane ne 'yan tsirari suke amfanuwa da shi, amma yanzu kowa ya ji a jikinsa cewa kowa ne yake amfanuwa da shi. To babu shakka jama'a sun shiga cikin tsanani ƙwarai da gaske. To amma yanayin da muka samu kai a ciki, dama dai malamai sun ta jan hankali kan ita wannan zanga-zanga, idan za a yi, a yi ta ta lumana, sannan a yi ta a cikin tsari irin abubuwan da ya kamata. To amma wasu garuruwa kamar irin su garinmu na Kano, irin su Jigawa, irin su wasu garuruwa dai haka, an samu wato tashin hankali ƙwarai da gaske har da kashe-kashe. To muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki cikin wannan al'amari. Wannan babban izina ce ga al'umma na cewar duk abin da za a yi shi babu tsari, to babu shakka za a sami ba abin da ake buƙata ba. Sannan kuma jan hankali ne ga shugabanni, musamman shi shugaban ƙasa, wanda mun maimaita a can baya, a farkon hawansa ya janyo wannan tashin hankali. Yana hawa, kafin ma ministoci a zauna, majalisa ta zauna, kai tsaye ce ya janye tallafi. To wannan tashin hankalin da ya sa al'umma a cikinsa tun daga wannan lokacin har zuwa yau ba a fita ba. Me zai hana, tun da baki ne isa mutane cikin wannan abin, ya sa bakinsa ya ce to wannan tallafi ya dawo, ko a samu zaman lafiya? Shin shugabannin ƙasar baya da suka zauna, me yasa duk suka zauna suka yi mulkin su da tallafin nan ba a janye shi ba, kuma aka yi mulki yadda ya kamata? So sai kawai a ce a samu mutum ɗaya ya zama shine kaɗai ce shi ga abin da zai, kuma yana ganin ana kashe al'umma a cikin ƙasarsa. So babu shakka wannan musamman bayanin da i a rana irin ta yau ɗin nan, wannan jawabi da i bai gamsar da al'umma ba. Wannan muna faɗa bi mil'il fami, bai gamsar da al'umma ba, domin a cikinsa ya kamata mu ji labarin tsaro, mu ji irin su abin da ya shafi wato irin abin da ya shafi Katsina, abin da ya shafi Kaduna, abin da ya shafi Zamfara, abin da ya shafi Sokoto da Kebbi, a ce an kawo tsaro, akwai wani shiri na musamman da aka yi a wannan ɓangare. Amma sai muka ji a cikin wannan labarin babu wannan labarin tsaron baki ɗaya. Sannan ila yau abin da ya shafi man fetur nan da kowa ya addabe shi, ba a ji labarin komai a cikinsa ba, sai wani labarin cewa za a sassauta kayan abinci. To wato wannan ya nuna cewa shi kai ne ka matsa wa kayan abinci kenan, aka shiga cikin bala'i da musifa. Sadaka wannan mun muna faɗa domin ilfan cewar a nemo hanyar gyara a cikin al'amarin nan, a nemo hanyar gyara da al'umma za su samu sassauci. Kuma muna ƙara cikewa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda dai shi wanda yake jagoranci yana da awon musulmi ne shi, to dole in dai musulmi ne kai mabiyin Allah ne, mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Annabi Muhammad ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa ya Ubangiji, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya kuntata musu, to Allah kai ma kuntata masa. Wanda da ya jibinci lamarin al'ummata ya sausauta musu, to kai ma Allah ka sassauta masa. Saboda haka wannan shine ƙarshen jawabanmu. Muna fatan shugabanni su sake duba na musamman. Shugaba shugaba ne a duk inda yake, kuma wajibi a masa biyayya. To amma ya tsaya shi ma ya kyautata wa ra'iyarsa. Manzo Allah yana faɗa cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi kan wannan kiwon da aka bashi. Saboda haka a ji tsoron Allah, a kalli al'umma. Jama'a na mutuwa da yunwa. Idan da can an mutu da yunwa, gashi yanzu ana mutuwa da bindigogi, gashi abubuwa kala kala. Hatta fashin dajin nan da ake ta yinsa ya zama ya gagara a tsaya a kare shi. Inda shugabannin ake kamawa ko nasu ake kashewa, wataƙila tana an yi maganin abu, amma da ke mu talaka ake kashewa, shi sa al'amarin ka ji shiru.
To muna kira da babban murya ga shugabanni a tsaya a yi duba na musamman wanda za a kawo wa talaka sauƙi a cikin rayuwarsa. Ba fa yanzu wai magana wai growing ake ba, a'a, ba magana ci gaba, a'a, mu a ban mu rayu, a samu kyakkyawar rayuwa, shikenan. Wannan ƙalubale ne babba ga shugabanci na Najeriya, wanda zaka ji da yawa mutane suna ta faɗa cewa Najeriya ƙasa ce mai arziki, ƙasa ce mai kaza, amma arzikin ya zama a hannun wasu mutane daban-daban wanda ka iya irga su wane wane, shikenan magana ta wuce. To muna roƙon Allah, Allah ya kama ɗauki shugabanni, kuma Allah ya sassauta, wato ya sa tausayi na talakawa a cikin zukatansu. Mu kuma talakawa Allah ka ba mu biyayya ga shugabanninmu. Saboda haka wannan shine kira na namu a wannan rana. Muna fatan Allah ya kama ɗauki, wanda kuma suka yi asara na dukiyoyi Allah ya mayar musu da alkhairi, wayanda suka rasu kuma Allah ya ji kansu, Allah kuma ya kawo mana mafita a cikin wannan ƙasa tamu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.